Wutar rikici na ci gaba da ruruwa a siyasar jihar Kano tun bayan da hukumar INEC ta ba da shaidar lashe zaɓe ga Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Gwamna mai jiran gadon dai rikici ya fara kunnuwa ne tsakaninsa da kuma gwamna mai barin gado, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi wasu maganganu guda biyu ne wanda suka yamutsa hazo a duniyar siyasar jihar Kano, inda wasu suke ganin wa'annan maganganu ba fa maganganunsu ba ne, maganganun mai gidansa ne, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan maganganun ba na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne, na Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ne ya yi su a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ta bakin sakataren yaɗa labaransa, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya gargaɗi 'yan kasuwar da suka sai filaye a inda ya kasance na gwamnati ne, kama daga makarantu, masallatai, makabartu da kuma sauran wajajen addinai da kuma wajen da ya kasance mallakar al'ummar jihar Kano ne. Kana daga bisani aka ƙara tsinkayar maganganun Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano mai jiran gado, cewa yana gargaɗi da kuma ba da shawara ga bankunan jihar Kano da su guji bawa gwamnati mai barin gado ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje bashi ba tare da sahalewarsa ba, inda nan take shi ma gwamna mai barin gado, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya maida martani ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida, cewar har yanzu fa ni ne gwamna, idan baka manta ba, kai kuma jira kake. Saboda haka ina da damar da zan ba wa duk wanda na ga dama fili, domin kuma ina damar hakan. Sai dai kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya riga da ya gargaɗi Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa, sannan kuma da mai da martani cewa lallai kai da kake da wata 2 da kake rigima da wanda zai yi shekara 4. Don haka wannan martani ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zafi, inda kuma har yanzu ba a ƙara jin ɗuriyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan martanin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida na al'ummar jihar Kano. Sai dai kuma a jiya aka tsinkayi gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi taron malamai domin saka Kano a addu'a, domin ya ce wannan taro na addu'a yana nuni da cewa Allah ya kare Kano daga mugun nufi. Inda nan take 'yan tsagin gwamnati mai jiran gado suka fara mai da martani, shi ba a kira shi da mai mugun nufi ga jihar Kano ba tunda ya dinga yanka ta yana sai da ita. Sai kuma wanda ya zo zai gyara, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan magana dai ba ta daɗi ba, inda kuma mutane suka dinga sukar wasu malamai na addini a cikin jihar Kano, inda suka ce lallai an maida ilimin addini kuma baya, inda Abdullahi Umar Gandujen yake sama ɗare-ɗare, su kuma malaman addinin Musulunci suna zaune su rusuna mai kamar su masujada. Wannan magana ta riga da ta karaɗe kafafen sada zumunta tare da hotuna, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin jiya aka yi ta tsammani kuma da tsimayi cewa ko zai ƙara bada wata shawarar, amma shiru kake ji. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi shiru, inda wasu suke tsammanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya kaɗa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje hanta ne, sannan kuma sauran abubuwa ya basu sai ya karɓi mulki. Amma dai waɗannan lallai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kwana da sanin su, ya kwana sanin cewa Abba Kabir Yusuf lallai zai binciki waɗannan al'amura da al'amuran bashi da kuma al'amuran sai da kadarorin gwamnati da ake zargin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Gandujen da yi. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya riko da hannun shi.